Muna miƙa gaisuwa da jinjina na musamman ga mai martaba sarki da 'yan majalisun shi. Muna mashi fatan alheri, muna roƙon Allah ya ja zamani. Ni ne mai wakiltan National Commission for Mass Education, Adult and Non-Formal Education, coordinator na Northwest Office, wanda muke da office a Katsina. Muna lura da jihohin da ke ƙarƙashin Northwest guda bakwai. Akwai Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Kaduna, Jigawa da Kano. Waɗannan su ne jihohin da suke ƙarƙashin kulawa. Kuma aikinmu, daga cikin abin da muke yi, muna ainihin shirya policy on adult education. Mu policy makers ne, sai mu turo ma jihohi, su kuma su sake breaking, su tura ma ƙananan hukumomi, su kuma su aiwatar da abin, su shiga lungu da saƙo da kowane wurin da ya kamata. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da
Mun duba mun ga ya zama wajibi, saboda irin ƙudurorin mai girma gwamnan jihar Katsina da ya taho da shi na inganta ilimi a lungu da saƙo na jihar Katsina, wanda ya kama da ilimin manya da na yara, wato ilimi na Muhammadiyya da ilimi kuma na sana'a, ilimin boko. Muka ga wannan ma'aikata ta ga cewa ya zama wajibi mu zo mu gabatar da kanmu, mu kuma gabatar da ƙudurori na mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, na yadda za a shawo kan wato jahilci da kuma rashin aikin yi da ya ma al'ummominmu katutu a cikin wannan ƙasa tamu, wanda mai bayani na baya riga ya bayanai masu muhimmanci. Ni zan dai ɗan ƙara tsokaci ne akan irin yadda muka samu kanmu a arewacin Najeriya. Wannan shiya ta Daura, muna ƙara godiya ga Allah da godiya ga mai martaba sarki, sarkin al'umma, sarki mai adalci, wanda ba dare ba rana na san tsaye ake ana ta addu'o'i. Ta haka ne muka samu sauƙi. Wannan shiya Allah bai kawo mana wannan ibtila'i ba. Sai wasu daga cikin shiyoyinmu na cikin Katsina wanda muna ta fama da wannan matsaloli na rashin tsaro. Kamar yadda mai magana da ya zauna ya faɗa, matsalolin nan da muke fama na banditry yana tattare da rashin ilimi da rashin abin yi, wanda idan aka ilmantar da al'umma lungu da saƙo, na tabbatar haka Allah za su gane abin da yake da kyau da abin da bai da kyau.
Babban abun mamaki, babban abun mamaki, shi wannan manufofi da kika zo da shi, Bilki, har da wannan allo da aka ajiye a gabana, ai gidana ne. 1955 da kama aikin yaƙi jahilci a wannan masarauta ta Daura. Ina organizer mai kula da yaƙi da jahilci a yankin Ɓaure, local government Ɓaure gaba ɗaya. Daga baya aka maido ni Zango Local Government. Shehu Kafin Dangi shi da babban baturenmu na yaƙi jahilci na lardin Katsina kafin a yi jiha. Saboda haka dukkan dukkan mai ido da hanci akan abin da na sani, na fi sani, kuma shi ne na rayu da shi. Daga gare shi ne duk arzikin da na samu daga wani aikin yaƙi jahilci ne. A lokacin mu ana da LA, Ana Katsina LA Shehu Kamar da yake shine baturan. Kamar da yake magana wai a buɗe hakimai hakimai, mu duk kowane ƙauye akwai allon yaƙi da jahilci. A lokacin nan, a lokaci na ina malamin yaƙi da jahilci, ina organizer na yankin ƙasar Ɓore. Ba na mai doka saboda ni ɗan sarki ne, ba sa kai bane, tilan ne. Duk ƙauyen da muka je mukan tara dukkan a gaban dagaci ɗin ko mai anguwa, a tara dukkan matasa 'yan ƙauye, a rubuta kowa, ba kan kasa ba, tilan aka sa, kuma tilan sai ka zo, in kuma akwai hukunci. Aka muka wannan aikin da yaƙi jahilci. Idan za ki tuna, ki koma ba ki ɗauko tarihi, a duk sallar gani akan yi taro a ba da hakimin da ya fi ƙwazo na takobin shimma da kuma garkuwar yaƙi da jahilci. Kullum a Ɓaure, lokacin mahaifina shi ne abin nan, shi ne hakimin Ɓaure, shi ke cinye garkuwar yaƙi da jahilci a cikin wannan masarauta. Wadda ka ita yaƙi da jahilci ta Sarki Faruku ce,